Na boss, boss, babban na boss. Shiri mai da maza na duna, gaban wani ya zama dole. An ƙara gaya muku in da shaharar zamani. A saki wani a bar kama wani, wani a hannu baya suna ko iya ya huta. Wallahi na nuna ko da muna hici ne. Mai kiɗa nan auta. Ta mazaje guda guda huɗu. Ya ce ga kuɗi, in kanta gwani na kanta gwani ne. Kuma na nuna ƙara gaya.
Taɓa ga alabaran na ƙara gaya ma ya fi sanyowa. Ka ga yau gari na ruwa ne, amma nan da na ce tuna mai gaba da maza na sa babban Alhaji Shehu, tuna mai gaba da maza na bos. Ka san da shi ya bani ₦10,000, kuma ya sai min takalma, kuma ya sai min yadi biyar na shadda. Sai wa gabo tuna mai gaba da maza. Wa labaran ya ba labaran dan gwamba albarkacin ka ya ba shi babban riga, kuma ya ƙara ba shi riga na duba. To yau ni ba a bai riga ba, yau an ba ni manyan kuɗi. To yiwuwa yau tana iya hucewa. To shi yasa na buɗe, shi yasa na ƙara gaya mai yan dambe na duniya. Su guje ka su samu, in sun ka iya yunwa ka kashe su. Su guje ka su samu, in sun ka iya yunwa ka kashe su na duna. Ga wanga lokaci ba wani ba. Wallahi ko a gida ko a dawa, ko a gwani yaka nema na duna, kuma mai kamar kana aka nema. Na ji alƙamu na to na magana, wai garkuwacin da na bisa hanya, kwan sassana nan. Iya ta taho mun miƙa, iya kuma isowa mun ƙara mai na duna, sai a ba mu ƴan kuɗin mu. Dama in wanda ya yi za mu je gida mu ga tsoho mu ga tsohuwa. Duk sha'anin duniya sai da biyayya. In kuma ba yi ba kanka. To kuma na nuna yadda ka burge mu bandan Lahadi da an kai a gabana, an ka tura ama tsoho, an ka tura ama tsohuwa, sannan an ka cire, an ka ƙara tura ama yannai, sannan an ka ba ɗan gwamba, an ka ba ashaba. Ka san mai gina bai mantawa, alƙawari na Allah ne. Na nuna ga wanga lokaci ba wani ba, in dai kai riƙe hakan ga ka yamma makaɗa, ka yamma maroga, kowa bai isowa aiki in ka. Ka san ita rowa ba ta da daɗi, kyauta maganin mai rowa, ko kuma ya ƙiya ko dun ka ainihin. Tuna kada mantuwa ta sami butulci, na tuna da Abubakar ɗan Gwandu, dole uwan naki mai aiko mana kuɗi, ba ka san shi ba, ban san shi ba, sai dai ɗan Gwamba. Abubakar ɗan Gwandu, kyautar ka na wuce na gode, sai dai a durƙusa a yi godiya. Abubakar Gwandu, in Abubakar Gwandu ya yi mana kyauta kamar ina gabatin banki ranar yunwa da Amina da Rukayya ta wuce ba ya auma.
Wazirin dutsen kasa. Wallahi in ka riƙa ni biyu ba a gama duniya lafiya duna kawo. Wallahi na riƙe uwa, na riƙe uwa.
Aka ji a zan zaki. Wata rana muna a birnin Kano mun zauna. Ɗan siyasa dandan mota. Gurma da sun yi amai sun yi mota. In an ka taɓa dandan gasa ranar Lahadi da Asabar, ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, ɗan Liti ya dinga da damben mota. Wai sai ya ce duna ka zaɓa. Yaƙi ya ci ɗan bahagon zai anu ya faɗi. Duna an kasa shi. Sun ka turo mana wai sabon yan biyar. Duna an ka girma shi. Sai na ji suna ta faɗin dogon awilo. Duna an ka girma shi. An ka ƙara tunkuɗo mana dogon canjin bashi. Duna an ka girma shi. Yaƙi ya kawo ga ɗan bahagon alkawo shi. Duna an ka sare shi. Sun ka ƙara tunkuɗo mana ma'anu na garkuwa kamar mu yi dangan gasa shi ma. Duna an ka fanke shi. An ka ƙara tunkuɗo muna dogon ma'anu kwalabe. Duna an ka ƙeta shi. Akwai wani ƙarfi na nan cikin ɗiyan gurma da ƙarfi gare shi ba ya da wayo. Duna an ka sare shi. Na tashi na yi jawabi. Na ƙara gaya ma ɗan Liti. Na ci a gaya ma sanata tawa. Baba Alhaji Shehu da abi doka sai sako karen koransu. Koran karen da ba ya kora ya daga sai dai ya kawo nama a gida na duna. Sai ta wata fasa kuka. Don tosa duna kai ya gita su. Na ƙara tashi na yi jawabi na ce, tawa a motar bana dai ta nuna ce ki hankule ta ce ƙarya ne. An ka zo an ka rairaye duna ka ban tsoro kuma duna ka ban tausayi. Sati ɗaya dan da bai yi gwani ba na duna nan yi mamaki. An ka ƙara dawowa sati na biyu dan da bai yi gwani ba duna. An ka ƙara dawowa sati na uku duk dan da bai yi gwani ba duna. Kai. Nan na yi tunanin damben da damben yanzu na ce ko a gida ko a dawa duna ka kai ƙarfe. Sati na huɗu da ya dawo. Kame ajima na garin kowa mani. To hayo radiyo ya kai kwance. Ran da babu na garkuwa ya faɗi, sauran samfota ɗaya suke gaba na saura sun fasa kuka suna ganin laifin ɗan gwamba, su ga laifin wazirin ɗan gwamba, ba yin mu ne bayan Allah ne. Ni da ba kina kaiwa yaƙi sai da makami ni da na a gabanka. Rigima ana da mai gina gurba, alfadari mai kashin kuɗi na Alhaji Shehu. Dan na sa maza su koma ‘yan mata. Kada mantuwa ta samu butulci Alhaji Sarki Birnin Kebbi. Bai ba mu kuɗi kamar muna gabatin banki, baba ka ta kan ma barwa, ina Kabiru garkuwar jama'a. Shi ma na yaba ya burge ni. Garkuwa na jama'a. To Abubakar ɗan mutanen Gwandu. Kyautar ka na wuce na gode. In ka ci ina maimaitawa Abubakar ɗan mutanen Gwandu. Sannan a gaya ma mai gida Bos. Shi ma ɗan mutanen Kano. Magana ta ƙare mai gida Bos. Kaga waziri ka bai yaƙi sai da makami ban ji ba kayya. Ni ma bari in ɗan daddafa kayya yaƙi sai da makami. Daure. Na nuna samar kayya sai da makami. A a a.
Ya muka yi. Alfadari mai ƙashin kuɗi. Sa a ce ka na bar ma, na bar ma na duna. Magana ta ƙare. Ai na duna in ƙara gaya maka kullum safe. Wallahi ko cikin barci kake ka kwanda shirin ka duniyar gurmana da kai da su sai dai duka babu ragowa. Wallahi ko cikin barci kake in dai diyan gurmana ne na duna sai dai duka. Ni yanzu ciwo na guda ya rage. Diyan gurmana dai saura ba hagun Mai Takwasara shi ɗaya ya rage. In kuma za a yi ba wasa ba. Wallahi. Wallahi na nuna ranar da an kaji akan Mai Takwasara. Na so a yi a yi a yi na nuna. Wai kamar Hajiya Madina ta gani, kamar tawa ta gani. Sai sun ka hana. Ban so ba na nuna. Na so da mun shahe babu ne nuna. Saura Mai Takwasara shi kuma na san in dai layi na ja. Wallahi na baya sai ya samu, ko wace bashin banki sai ya biya, sai dai in ba aiki. Sai dai kuma duniya ba ta shaida ba. In dai kuma ci bashin banki, in dai ka sa sai ta ci da sai dai in baka sa ba. Kuma na nuna ƙara ga ma ƙarfe. Ka zama gwangon ɗiyan gurmada sai dai su